Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda nan ma dai shirin ya musu kuma bai ɗago kansa ba. Kallon fuskar Munirat kawai yake yi, wacce ta shagwaɓe fuska tana ci gaba da jan zuciya. Duk da ba wai ta san me ake yi ba ne. Ganin yana ɓata musu lokaci ya sa daddyn sai ya ci gaba da cewa, "To shi kenan, na gane. Zan aura maka ita a yanzun nan amma da sharaɗi." Sai a lokacin ya ɗago ya kalli daddynsa alamar yana sauraron sharaɗin da za a furta masa. "Ka amince za ka tafi Kanada karatu? Kuma za ka yi abin da ya kai ka ba tare da ka yi wasa ba? Idan aka samu dogon hutu, ni da kaina zan je in ɗauko ka ka zo Najeriya ka ga matarka. Idan na fahimci ba ka wasa da karatunka, zan dinga tafiya da ita can duk lokacin da zan yi visiting naka har zuwa lokacin da za ta girma a damƙa maka matarka. Ko da kuwa ka buƙaci hakan da wuri ne, ma'ana bayan kammala secondary school ɗinta, idan har muna da nisan kwana." Murmushi ya mai nuna zallar nishaɗinsa sannan ya sunkuyar da kai ƙasa ba tare da ya ce komai ba. Mami tana masa dariya ta ce, "A'a Najib, amsawar kenan murmushi?" Mama ta ce, "Ja'iri ba, abu kamar a mafarki yaro sai murmushi yake tamkar gonar auduga." Gaba ɗaya aka yi dariya, mai gadi da drivers ɗinsu duka aka neme su. In less than 30 minutes aka ɗaura auren Najib da Munirat kan sadaki 200,000. Ko da daddyn Najib ya yi nufin biyan sadakin, sai daddyn Munirat ya ce sam shi zai biya masa. Haka dole daddyn Najib ya bar daddyn Munirat ya biya sadakin a lalitarsa. Nan dai aka yi ta yin raha da barkwanci tsakanin iyalan biyu, domin kuwa zuciyar kowa ta cika da farin cikin wanzuwar wannan aure mai kyakkyawan tarihi. Dole sai da suka sake kwana a Abuja lokacin da suka shirya komawa Gombe. Najib aka saka ya je ya lallaɓa Munirat ta yi barci don su samu su kauce gudun rikicinta. Jikinsa a mace ya riƙe hannunta suka wuce ɗakinsa da yake kwana a gidan. Zama ya a bakin gado tare da ɗaura ta a cinyarsa tana fuskantar fuskarsa. Ya zuba mata idanu yayin da ta ja kumatunsa yadda yake mata. Tana dariya ta ce, "Kai ka daina kallo na mana, ka ji yaron nan da kallo kullum kullum." Bai san lokacin da ya yi dariya ba ya ja kumatunta shi ma ya ce, "Faɗa min ranar da za ki wayo aminiyata." Maimakon ta ba shi amsa sai kawai ta daka tsalle ta bar jikinsa ta haura gadon ta yi gurin dollinta da ta bari a gadonsa, sai da ta tsorata shi har ya tashi tsaye. Ganin abin da ta ɗauko ya sa shi dafe kai tare da komawa ya zauna yana binta da kallo yana murmushi. Jikinsa ta dawo tana cewa, "Aboki amini, ka ga yadda yarinyata ta yi bacci a gadonka?" Yana ci gaba da binta da kallo ya koma da baya ya kwanta a gadon ba tare da ya amsa mata maganar ba. Ta sake matsowa jikinsa cikin tsiwa tana cewa, "Ka yi shiru kuma." Har da hararsa ya murmusa ya janyo ta jikinsa ya kwantar da ita a ƙirjinsa. Ya sassauta murya ya ce, "Bacci zan yi aminiyar, ke fa?" Da sauri ta tura dollyn ta ƙanƙame shi tana wannan dariyar tata tana cewa, "Wallahi ni ma baccin zan yi, idan ka tashi ka tashe ni mu je gurin lilan nan ka ji?" Ya daɗe shiru bai amsa mata maganar ba har ta buge shi a ƙirji ta ce, "Ka yi baccin ne?" "A'a, za mu yi dai." "To bari in yi sauri in riga ka." Ta faɗa tare da yin dariya, sannan ta shiru ta sake lafewa a jikinsa. Hannayensa ya mayar ya zagaye ta tare da lumshe idanu. Yana sauraron fitar numfashinta har dai ya fahimci bacci ya sure ta, ya wuce Kanada ma da ita. Sai da ya ƙara mata minti 10 domin baccin ya ƙara shigarta. Sannan ya janye ta a hankali bayan ya ji jikinta ya saki. A gefensa ya kwantar da ita ya kafe ta da idanu. Ji yake a zuciyarsa da jikinsa cewa zai yi kewar da bai taɓa yin sa ba. Yarinyar ta kama masa zuciya irin kamun da bai yi tsammani ba.
Duk da ya kai 15 years a lokacin, amma bai taɓa kallon wata mace da ya ji ta burge shi ba sai Munirat ɗinsa, abokiyarsa, aminiyarsa. Matso da fuskar shi ya yi dab da tata ya sumbaci goshinta, kumatunta da lips ɗinta gwargwadon fahimtarsa da shekarunsa, sannan ya janye jikinsa ya tashi daga kwancen tare da saukowa. Ya nufi hanyar fita. Sai kuma ya tsaya ya dawo baya ya zauna a bakin gadon ya kamo yatsunta ya sarƙe da nasa ya sumbata ya fara magana. Ban san komai akan hakan ba, Allah ne masani. Shi zai raya mu har zuwa lokacin da zan cika burin abin da ya sanya min a zuciyata. Ya Allah, na baka amanar rayuwar matata. Ka tsare ta, ka kare ta, ka kuɓutar da ita daga tarkon shaiɗan. Shiru ya ɗan yana kallon ta sannan ya rintse idanunsa ya magana a hankali. Baki san komai ba aminiyata, amma na yi alƙawarin zan rubuta soyayyata watan wata rana a cikin zuciyar da take ƙirjinki. Rubutun da ba zai goge ba. Ya daɗe a gurin kafin ya tashi ya fice da sauri yana share hawayen idanunsa da yatsarsa manuniya. A falo ya tarar da iyayensa suna rubuta yarjejeniyar da za a ajiye musu saboda halin rayuwa da mutuwa. Kar wani ya zo ya ce bai san auren ba. Tunda sun zaɓi su ɓoye auren ne don kar wani ya musu iya yin cewa bai dace ba. Bai tanka wa kowa ba ya ficewarsa kansa a sunkuye, dukkansu sun san halin shi, shi ya sa ma ba su damu ba. Sun fahimci dai cewa Munirat ta yi bacci kenan. Nan suka rankaya suka bi bayansa, ba su ɓata lokaci ba suka yi bankwana. Don sun fahimci hirarsu ba ƙarewa za ta yi ba idan ba su yi harama ba. A mota Mamma ta kalle shi ta ga yadda ya haɗe fuskar nan yadda ya saba. Murmushi ta tana so ya saki fuskar shi. Hakan ya fi mata daɗi a ranta, don haka ta shirya tsokanarsa ta ce, "Ka ga ango na Munirat." Kamar ba zai kula ba sai kuma ya kalle ta ya murmusa yayin da suka masa dariya da Mr. Dawood. Ya kwanta tare da ɗaura kansa a kan cinyar Mamma ya rufe fuskarsa da hannayensa. Najib bai daɗe a Najeriya ba bayan auren shi da Munirat ya bar ƙasar zuwa Canada domin kammala karatunsa na secondary school a can tare da ɗaura jami'arsa kamar yadda uwar alfahari Mamma take muradi. Kuma Mr. Dawood ya mara mata baya don ba ƙaramin ji yake da Halimarsa ba. Duk da sukan rigime time to time, domin kuwa shegen kansa ne a ciki, don kowa shegen kansa ne a cikinsu. Tsawon lokaci Najib ya ɗauka a can kafin ya shigo Najeriya, don sai da ya je ajin ƙarshe a secondary school Mr. Dawood ya bar shi ya zo gida. Domin kuwa barinsa ƙasar ba shi da wata da wata 5 ba aka yi uwar watsin da ta sa gaba. Domin kuwa barinsa ƙasar bai fi da wata 5 ba aka yi uwar watsin da ta dasa gaba mai tsanani tsakanin aminan biyu. Hakan ne ma ya saka Mr. Dawood hana Najib ɗin zuwa Najeriya don kar ya tambayi waccan yarjejeniyar da ya tsani jinta a yanzun. Balle kuma a tabbatar da ita, domin kuwa Najib ya cika sharuɗɗan da aka gindaya masa. Koyaushe result ɗinsa a sama yake a karatunsa. Dawowarsa da kwana ɗaya Mr. Dawood ya kira shi har ɗakinsa ya zaunar da shi ya zayyano masa maganganu cikin fushi da fusata akan abin da injiniya ya masa, sannan ya ƙarƙare masa da cewa yanzu babu ni babu Yakub, babu iyalaina babu iyalansa, babu jinina babu jininsa har abada, don sai na ga bayan shi kamar yadda yake son ganin bayana. Na shafe shi a tarihina, duk kuma wanda ya yi ƙoƙarin dawo min da su cikin tarihina zan saki fushina ƙiri-ƙiri a kansa. Tun da ya fara ɓaɓatun nan Najib ke kallonsa har sai da ya kammala sannan ya motsa bakinsa. Fuskarsa ba fara'a ya ce, "Matata fa?" Cikin bala'i da zaro idanu Mr. Dawood ya ce, "Me? Matata?" Kafin ya ƙarasa maganar Mr. Dawood ya mashi dare, wato irin marin da yake sa mutum ya ga baƙin duhu da taurarin nan fashau. Maganganun da ya furta masa a wannan lokacin su suka sake dawo masa yayin da suka rabo shi daga duniyar tunaninsa. Sai ga hawaye tab cikin idanunsa. Ganin Munira tana bin sa da kallo sai ya yi sauri ya maida hawayen tare da daina cin apple ɗin. Ya koma gefe ya yi shiru yana kallon rufin ɗakin.
Kallonsa take yi cike da nazari, haka kawai ta ji bata ji daɗin yanayin da ya shiga ba. Ji ta yi tana so ta hana shi shirin, amma ba ta so ta masa magana. Shiru ta tana nazarin abin yi, can dabara ta faɗo mata. Ta ɗago hannun da ya sanya mata awarwaron ta fara ƙoƙarin cirewa. Kasancewar kanta a sunkuye yake, tana janyo awarwaron da nufin wurga masa a jikinsa, don ta nemo shi da tsokana. Hakan ya sa bata ga tasowarsa ba, sai ji ta yi an riƙe mata hannayen duka. Da kallo ta bi hannunsa, sannan ta ɗago da kanta ta watsa masa idanunta waɗanda suke cike da tsiwa. Bai saki hannun ba, sai ma wani sabo da yake yi. Sai ma wani salo da yake yi da hannayen, domin kuwa murza su yake yi guri guda. Idanunsa cikin nata ya ce, "A'a uwar tsiwata, ba sai kin cire zan fahimta ba. Mene ne?" Yanayin fuskarta ta koma mamakin furucinsa. A ranta tana tunanin wai wannan ya ake yi yake gane duk takunta kamar wani maye. A hankali ya ja yatsunta ya sassauta murya ya ce, "Me kike tunani, aminiyata? Ya kamata zuwa yanzu ki bar tsiwar nan fa, ko kuma akwai lokaci dai. Maybe hakan will be soon." Wani irin yar ta ji a jikinta saboda sigar da ya ƙarashe maganar da yadda yake jan yatsunta. Da sauri ta fuske hannunta ta watsa masa harara tare da turo baki. Wani irin kallo ya mata na tara na tara tara uku uku, sannan ya haɗe fuska ya ce, "Me yasa kike son cire awarwaron? Idan baki ban amsa ba yanzu, kin san me zai faru? Kin san me zai faru." Harara ta sake banka masa ta ɗauke fuskarta. Wani irin munafikin murmushi ya yi ya ɗauke apple da ya gutsura cikin gadara da isa. Yana taunawa yana binta da kallo, wacce ta yi saurin juyowa jin da ta yi ya gutsuri apple, tana masa wani irin kallo na dagiya. Sosai ya matso kusa da ita ya miƙa hannunsa ya cafko haɓarta. Sanin abin da zai aikata ya sa ta yi saurin amsa masa tambayarsa a miliyan. "To ba kai ka ce mota ce ta bani ba? Saboda girman kanka ba za ka iya cewa na auren wucin gadin da aka ƙulla ba ne?" Yana mata wani shaiɗanin kallo ya saki haɓar tare da yin wannan murmushin nasa wanda ake iya gane ya yi ne kawai a cikin idanunsa. Sannan ya haɗiye apple ɗin da ya tauna ya ɗaga mata gira cikin wani irin salo na bariki, yayin da ta zama tamkar wawiya gurin kallonsa. "Ba zan faɗa yanzu ba, ba zan faɗa nan gaba ba, kuma dama ban taɓa faɗa ba, domin ba gaskiya ba ne. Furta hakan tamkar ɓoye gaskiya ne, ni kuma na saka a raina cewa na saka a raina cewa lokaci ya yi. Lokacin da zan bayyana asalin gaskiyar ya yi. Ki ɗauki wannan warwaron a matsayin kyautar mother kawai. Amma sadakin Najib ya daɗe kuma ya yi tsawon rayuwa a hannun ubana. Kuma surukina na gaskiya. A zahiri Najib yana da surukai uku, amma duk na bogi ne, sai guda ɗaya kawai. Kuma wannan ubana ne, duk yadda za a yi juyin juya hali ba zan canza matsayinsa ba har ƙarshen numfashina. Munirat." Ya ƙarashe maganar da kiranta da muryar da ta sanƙame ta. Ci gaba ya yi da cewa, "Wannan duniyar da muke cikinta ni da ke a yanzu ta bogi ce. Akwai duniyarmu ta gaskiya da aka kore mu daga cikinta ta hanyar son zuciya." Tsayawa yana mata kallo mai cike da nazari, yayin da ita kuma ta sauya yanayin fuskarta zuwa mamaki da tsoro. Ta ce, "What? Ban gane ba a duniyarmu muke ba. Wace duniya ce ta gaskiya kuma?" Ta ƙarashe maganar da kallon wajen ɗakin tana zarewa dajin idanu. Dariya ce ta so ƙwace masa a ransa yana cewa, bata canza ba, ga yarinta ga wayo a haɗe. Kowanne ya zo mata kwaɓa shi take yi yadda ranta ya so. Mayar da dariyar ya yi mata wani irin kallo ya ce, "Kina son sanin duniyar gaskiyar ne?" Da sauri ta gyaɗa kai tare da faɗin, "I Najib, ko dai sai Hizina ba mutane ba ne." Duk ta tsorace masa tana zaro idanu tamkar munafuka, dole ya bar dariyarsa ta fito. Ya kuwa kwashe da dariya, ta tsaya tana kallonsa cike da mamaki. Tamkar ta samu TV. Wani irin shauƙi ya ji a ransa wanda ya manta da irin shi. Don wannan fuskar da ke kan fuskarta ta tuno masa da yarintarta.
Ba tare da ya yi la'akari da yadda za ta fassara shi ba, ya saka hannayensa ya zagaye wuyanta. Yana bin fuskarta da wani irin kallo da murmushin nishaɗi, ya sassauta murya ya ce, "Zan faɗa miki bambancin wannan duniyar da waccan, amma." Dakatawa ya da zancen, suka zuba wa juna idanu yayin da tsoro yake ƙara kama Munirat. Dan shaiɗan na raya mata to ko dai Najib ɗin ma aljani ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.